Zaman gidan miji ya yi kunci. Laifin waye a ciki? Eh? Ka isa ka ce gidan manzo Allah bai da daɗi? Eh? Ka isa? Ha. Jarabawa kenan. Daga komai matsayinka za ka samu jarabawa. Don tun da aka yi duniya ba a taɓa yin irin wannan gidan ba, kuma ba za a ƙara yin irin shi ba har kiyama ta tashi. Gidan manzon Allah. Amma ka ji abin da ke faruwa. To kai me za ka koya? In rikicin ya taso maka cikin gida sai ka ce da sauƙi. Ko kun gane? Yawwa. In ka tuna wannan, ka kalli matsayin manzon Allah, to da ka daina tunanin matsayinka. Ai kai excellency, excellency kana excellency ne a office. Amma in ka dawo gida you are an ordinary, haka suke kallon ka. Yawwa. Don haka sai ka gane duk matsayin da kake da shi, idan ka samu matsala cikin gida, to ka dubi matsalan cikin gidan ka warware ta, ka daina tunanin girmanka. Tun daga manzon Allah da yanzu a cikin gidan, sannan zai koya mana idan matsala ta saɗaɗo ta shiga cikin gidanka, kar ka yi saurin hukunci, ka bi a hankali har ka gano matsala. In ba haka ba za ka yi hukunci ko ka yi nadama, ko kuma ka zo ka yi abin da zai zamo matsalan ta ƙaru maimakon ka kashe ta. Da yawa suna faɗawa wannan kuskuren. Wani ya zo ya ga matsala a cikin gidan shi da yaran aiki ko da 'ya'yansa ko da dai irin matsaloli na cikin gida da matar shi ko wani abu, da ya ji an ce wani sai ya hau fa ba zai wani bincike ba, ba zai yi jinkiri ba. To sai kaga matsalolin suna ƙaruwa. To kun ga yanzu manzon Allah, kun san cewa abun na damunsa, amma ya ɗauki mataki? Bai ɗauka ba, saboda yanzu bai tabbatar abun nan gaskiya ko ba gaskiya ba ne, kuma an sa masa shakka, kuma shi yana shakkan matar shi za ta iya yin wannan abu, yana ganin imaninta ba za ta yi ba, amma wannan maganganun mutane ya sa mishi shakka. To don haka sai ya zamo kam, sai dai ɗan mu'amalan dai ta ɗan canja. Ina ta gane. Sai ta ce, za ka min izini in tafi gidanmu? Qalat wa uridu an astaikina alkhabara min qibalihima. Ta ce abin da ya sa ta nemi wannan izini ta koma gidansu, tana son ne ta koma gida don ta tabbatar da labarin da ake faɗa a kanta. Domin ai yanzu ku lura yadda abin yake. Da suka taho matsalan ta faru, ta dawo tana rashin lafiya, ana ta yaɗa ba ta sani ba. In ta tuna kawai an mata ƙarya sai ta ji zafi. Tana rashin lafiya, ba ta san ashe ƙaryan ana nan ana ta yaɗa shi ya ƙara girma ba. Yanzu ba ku ganin kwanan nan aka dinga yaɗa wata ƙarya a social media, wai Isa Ali Pantami zai aure Aisha Buhari? Ko ba ku gani ba? To in ka karanta wannan, ai kai za ka gane ina asalin maganan ta fito. Magana ce kawai daga munafukai. Sai da Isa Ali ɗin ya fito ya karyata. Amma wanda ya san su dukansu biyu, zai wuya ya ma ji maganan zuciyar shi ta fara karɓan wannan maganan gaskiya ne. To kun ga yanzu ana kirkiran ƙarya a yaɗa a media. Daga in an faɗi magana a kan mutum, to kar ka yi saurin ɗauka ka yaɗa. Ka tsaya, kar ka je ka yaɗa abin da yake ba haka ba. Don matsala inda take ka yaɗa ka mutu kuma ba a warware matsalan ba, kuma bai yafe maka ba, kuma bai san ma kila kana cikin wanda ka yaɗa ba, balle ma ya yafe maka, kuma ka tafi sai an haɗu a can, to kaga ka haɗu da matsala. Don haka ta ce tana son ta je ta ƙara tabbatarwa a gidansu. Me yasa? Yanzu Ummu Mista ai ta gaya mishi Mista yana cikin masu yaɗa labarin, tunda yana gidan ne, in ta je gida za ta ƙara jin labari. Shi yasa sai ta ce to za ta je gida. Kun ga ita ma fattana ce, tana da, she is very intelligent, tana da ƙwaƙwalwa da wayo.
Qalat, sai ta ce, fa azina li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mun izini. Fa qultu li ummi, sai na ce ma mahaifiyata, ya ummatahu, ke mahaifiyata, ma za ya tahaddasu nas, wai me mutane suke faɗa ne akan wannan matsalar da aka faɗa ɗin? Wai me labarin da mutane suke faɗa? Da ta je gida sai ta fara tambayan mahaifiyarta. Qalat, sai mahaifiyarta, ita ce wa? Ummu Ruman ko? In ba na manta ba. Ya bunayyatu, sai mahaifiyarta ta ce, ke ‘yata, hawwini alaiki, kai, ai baki san wani abu ba, an gane ai? Fa wallahi, na rantse miki da Allah, in ji mahaifiyarta, laƙalla ma kanat imra'atun qattu wadi'atun, yana da wuya a samu mace kyakkyawa, inda rajulin, a samu wani mutum yana aurenta, yuhibbuha, mijin nan yana sonta, laha dara'iru, tana da kishiyoyi, laha dara'iru ko tana da kishiyoyi, illa kasarna alaiha, face an yawaita mata sharri. Kun ji karatun manya ko? Ce ke Aisha karama ce, ba ki da wayo. Ai yana da wuya a samu mace mai kyakkyawa sannan a aure ta, tana da kishiyoyi, sannan a samu mijin yana santa, bata dinga samun sharrin kishiyoyi ba. Faƙala, sai ta ce, faƙultu subhanallah, sai na ce tsarki ya tabbata ga Allah. Kun gani ko? Shi yasa ake so mu yi wa 'ya'yanmu tarbiyya. Yanzu kun ji abin da ta ji gurin mahaifiyarta. In matan yanzu ne, me za su ce? Kai za ta ce to kishiyoyinta ne ko za ta koma ta yi maganinsu. Amma sai ta ce tsarki ya tabbata ga Allah. Awalakad tahaddasa nasu bihaza, sai ta ce ah, subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, yanzu mutane suna magana akan wannan abinda yake ba bai tabbata ba, kawai wannan sharri da aka faɗa, ashe wai har yanzu ana labarin. Qalat, ta ce, fa bakaitu tilkan laila, wannan daren na dinga kuka, hatta asbahtu, har gari ya waye, la yarka'u li dam'un, ainihin hawaye bai yanke mun ba, wala aktahilu bi naumin, ban yi tozali, ban yi kwalli da bacci ba. Me take nufi? Hawaye kwana zuba, ta kwana kuka, ba ta yi bacci ba. To ina ga lokaci yayi ko? Haka ne? To karatun yana da yawa ne, da ina son mu ɗan ba damuwa, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu yi shi a gurguje, mu gama shi ranar don za mu rufe karatun ko sati mai zuwa ko na sama, an gane, saboda karatun azumi da ake yi insha Allahu. To yanzu za mu tsaya a nan insha Allahu, sati mai zuwa za ku ji me ya faru a gidan nata. A gidan yanzu mu kaddara matsalan ya sa ta koma mai gidan iyayenta. Ashe akwai matsalar da zai taso maka a gida, hanyar warware ta, ta koma ta zauna tukunna sai an samu maslaha. Ai na ba ku kisan wanda ya taɓa korin matansa guda uku, muka je masa ko? Eh, ya hankalinsu ya tashi, sun zo sun kawo damuwansu, muka je muka same shi, ya ce a ran shi ne kawai ya ɓaci, shi ne ya ce kawai kowa ta tafi gidansu, baya son ya hukunci ne da ɓacin rai, yana son sai ya huce ne, su ma sun huce, sai a ga menene matsalar. Kun ga ya nuna dottijo ne yana da cikakken hankali. Yanzu Annabi ya barta ta koma gidan Abubakar ta zauna. To yanzu idan haka zai faru da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk matsalar nan ta faru fa saboda ba a yi wahayi ba. In Allah ya ga dama me zai yi? Duk sai ya kira sunansa a nassin ayan Alkur'ani, ya ce duk wane da wane da suka faɗa ƙarya suke yi, amma Allah sai ya bar abun. To akwai hikima a ciki, domin An ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Duk abin da kaga ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya faru ne don mu mu samu mafita idan matsala ta same mu, amma ba wai don wata matsala ce a gurin manzo Allah ba. Amma tun da shi za mu yi koyi da shi, to mu ake koyarwa in ta faru mana ya za mu yi mu samu mafita. Sannan saboda ta yi wani bai zo wani satin ba, matsalar da muka ce batun kishiyoyi, kar wani ya tafi da tunanin kishiyoyin Aisha suna cikin wanda suka yi. Duka ummahatul mu'minina a cikin karatun malamai sun ce babu wata wanda ta faɗi maganan nan ta yaɗa shi akan Aisha. Amma me yasa aka ce in tana da kishiyoyi to suna da dangi? Shi yasa kuka ji can muka ce muku Hanna yar uwan Zainab binta Jahsh tana ciki wanda ta yada, dan tana taya yar ta kishi. Ita yar mata Annabi ita bata yada ba kishiyar, amma kanwa koya ita tana yada. To kun ga wayannan kishiyoyin duka suna da yan uwa, to suna taya yan uwansu da ke gidan kishi, to su za su yi ta yada labarin. Amma malamai sun tabbatar da matan Annabi kaf ɗinsu sun barranta, ba wanda ya ta yadda ta jefi Aisha da wannan maganar. Ina ta an gane. Za mu zo kai sati mai zuwa, amma na faɗe shi ne tunda an ambaci wannan, duk wani bai samu ya dawo ba kar ya tafi da wannan tunanin. Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladan sa, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Na'am.
Akwai tambaya.
Ai wannan Tarihi ne, ba tambaya ko?
Akwai tambaya.
To ga barista yana tambaya. Na'am.
Daga cikin sharuɗan inganta wato waƙa da ka faɗa, akwai kamar da kace wuce gona da iri. Sannan kuma ba kiɗa. Na uku malam shine ba batsa.
Eh, shine ai mummunan magana. Na faɗe shi, nace idan ba mummunan magana shine man kana yu'minu billahi wal, idan akwai ba ai kaga sharri yake hurtawa. In ba mummunan magana, ba kiɗa, sannan ba wuce iyaka, to shikenan waƙa ya halatta. Ina watan mun gane. Allah ya sa mu dace. Wa alaikum salam.
Bayanin da kai ni yanzu bai kwana 5 ba haka makamancin haka.
Na'am.
Wani da muke magana na wani abu da akan ita an makala wa ita ɗiyar irin wannan abin. Sai ya zo yake cewa ai ke da man kaza, sai ta ce ai munafukan ne suka kulla.
Ka gani ko?
Eh.
Ai wato ban san ko akwai buzaye a nan ba, wata raha ake yi. Wai buzu ne ya gagawa ya ce mutum shege ne, ko ya mutu sai an daure shi. Ba ya ga wannan igiyar da ake sa likkafa ne. Wallahi shi yasa ko bari in gaya muku, wallahi kowa ya yi ƙoƙari ya ji tsoron Allah. Kada ka daga jin magana ka ɗauka ka yi ta yaɗawa. Wallahi akwai mutane masharranta fiye da tunaninka. Ba za ka sani ba sai ka faɗa hannunsu za ka gane mutane suna sharri. Don haka duk abin da aka kawo, to ka yi ƙoƙari kai ka zamo cikin mutanen kirki, kar ka zama cikin mutanen banza, sai ka tsira. Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Na'am malam.